Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa.
Duk da cewa na taɓa yin aure, haƙiƙa ba ni da burin da ya wuce in zama babbar jaruma a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Hausa, wato masana'antar Kannywood, a cewar matashiya Bilkisu Safina. Hakikanin gaskiya, ni na daɗe da buri da kuma matuƙar ƙaunar ganin cewa na zama ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai mata da suke a cikin masana'antar Kannywood, duba da yanayin abubuwan da suke na faɗakarwa da kuma ilmantarwa, abin hakika yana burge ni. Duk da cewa na taɓa aure, wannan ba shine yake nuni da cewa ba ni da wata dama ta musamman wacce ni ma zan fito in dama wajen ganin cewa na taka rawar gani akan abin da nake buri da kuma buƙata da kuma marari akan ya zamanto abin da na kasance ina aikatawa din, wato dai shirya fina-finai, kamar yadda nake ganin ana shiryawa abin yake burge ni. Har kullum ina sha'awar in ga na zama babbar jaruma a cikin masana'antar Kannywood, kuma fata na baya wuce hakan. Ina so in ga jarumi ko jaruma, abin yana burge ni. A don haka ni ma yasa na fara jin sha'awa da kuma kwaɗaituwar ganin cewa ni ma na zama babbar jaruma a cikin masana'antar ta Kannywood, duba da yanayin abin da yake a cikin zuciyata. Hakikanin gaskiya, na san duk wani masoyina da kuma wanda yake ganin cewa na burge shi a dangane da wannan maganganun nawa, hakika zai mun fatan alkhairi ne, haka zai lika zai daɗa taya ni da addu'ar wajen ganin cewa burina ya cika. Sai dai daga bisanin yin wannan magana na matashiyar Safina, lalle babu shakka ta tada baya da ƙura, duba da yanayin yadda mutane suka hau kanta da waɗansu irin maganganu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin mu ji maganganun da ake mata, ka biyo mu da subscribe da ƙarawa. Wannan buri ne na Bilkisu Safina wajen ganin cewa ta zama babbar jaruma a cikin masana'antar Kannywood, duba da yanayin 'yan masana'antar Kannywood ɗin waɗanda suka zama mata tozali kuma idon gani, wanda take koyi da su, haka zalika take takama da su da kuma alfahari da su, wanda rawar da suke takawa ta yau da kullum take burge ta, har ya kai ya kawo ga cewa ita ma ta ɗaura ɗan ba da kuma ɗamarar wajen ganin cewa ta zama ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar ta Kannywood, wanda ta bayyana ra'ayinta ne a bayan fitowa daga ɗakin mijinta, wanda ta bayyana wa duniya hakan cewa idan dai har yin aure bayan an fito zai hana mutum ya cimma wasu burika, to ita lalle babu shakka za ta ga ta kafa tarihi a dangane da abin da take so. Sai dai kuma tana hange da kuma harare-harare da hasashe. Idan mace ta taɓa yin aure kuma ta dawo wajen ganin cewa za ta ci gaba da yin fim ko kuma za ta fara yin fim, to hakan ba za ta samu damar yin ba ne ko a'a? Sai dai fa idan dai an dawo masana'antar Kannywood din an bincika, yanzu haka tana ganin akwai manya-manyan jarumai mata waɗanda suka kasance su dukansu sun taɓa yin aure kuma suke da burin da su zo su ci gaba da fim, yanda kuma suka zo suka ci gaba da fim ɗin. Akasarin ma jaruman mata, waɗansu daga ciki sai da suka yi zaman aure kuma ba su taɓa yin fim ba, kuma sannan suka zo suka fara fim ɗin, yanzu haka suka samu ɗaukakar da wacce ma bata taɓa yin auren ba bata samu ba. Musamman idan muka ɗauko su jarumai irin su Momee Gombe da kuma jaruma irin su Hadiza Gabon, lallai babu shakka za mu duba da cewa ai su dukansu sun taɓa yin aure, to amma kuma sai shigo cikin masana'antar Kannywood ɗin da kafar dama bayan sun fito daga ɗakin mazajen nasu. Lallai babu shakka wannan ba yana nuni a bisa cewa idan mace ta yi aure to shikenan kuma ba ta da wani abu da za ta zo ta nuna wa mutane wajen ganin cewa ta burge su ko ta nishaɗantar da su ba. Ita harka ta nishaɗantarwa ana neman cancanta ne da wasu abubuwa da ake dubawa na yau da kullum, ba wai ana duba yin aurenka ko kuma akasin haka ba. Mutanen da duk suke ganin cewa ai ban dace da zuwa a jaruma ba saboda na taɓa yin aure, to wannan ba shine yake nuni a bisa cewa ba zan fito a jaruma ba ko kuma wani abu makamancin haka. Hakika wannan bayani na wannan jaruma ya yi matuƙar faranta wa wasu rai, sai dai kuma ya yi matuƙar bakanta wa wasu rai, duba da yanayin yadda ta fito ta jawaban kamar dama ta saba kuma ko kuma mu ce ta taɓa yin wata harka da 'yan fim ko kuma ita ma ta taɓa yin fim ɗin. Hakika wannan abu ya ba wa mutane mamaki ta yadda ta warware zare da abawa, yadda ta yi zancen ta filla-filla, mutane suka fahimci me take nufi kuma suka fahimci menene ƙudurinta idan dai har ma za ta fara fitowa a fina-finan. Wannan kenan, ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.